Dai muna Najeriya, amma a jihar Katsina, inda gwamnatin jihar ta sha alwashin mai da hankali kan ɓangaren tsaro fiye da komai, inda ta baiwa al'ummar jihar haƙuri cewa sai shekara mai zuwa za ta yi ayyukan raya ƙasa kamar samar da hanyoyi da ruwan sha da kuma makarantu. Wannan mataki dai ya jawo cece-kuce, musamman yadda ake cikin matsin rayuwa a Najeriya. Wakilinmu na Katsina, Yusuf Ibrahim Jargaba, ya aiko mana da wannan rahoton.
Gwamnan jihar ta Katsina, Dr. Dikko Umar Radda ne ya tabbatar da ba da ƙarfi kan matsalar tsaron, inda ya ce za su zage damtse don ganin sun shawo kan matsalar. Don haka idan an samu tsaron, sauran ayyuka sa biyo daga baya.
Jama'ar jihar Katsina, mu yi haƙuri wannan shekarar mu fuskanci matsalar tsaron nan. Allah bashi in Allah ya kawo mana sauƙinta da hanya da ruwan sha da makaranta, in Allah ya kai mu shekara mai kamawa sai mu kalle su ko mu ci gaba da wannan al'amuran. Jama'a, mu tashi mu tsare kanmu. Jama'a, mu tashi mu taimaka ma kanmu. Kuma in Allah ya yarda, jami'an tsaro na 'yan sanda da sauran jami'an tsaro na mu za mu yi ƙoƙari mu inganta aikinsu, za mu yi ƙoƙari mu ba su motoci, don yanzu tsarin da muke son mu yi ba jira za mu yi ba sai mutanen sun kawo mu hari. Mu ma yadda suke kawo mu hari, neman su za mu yi mu kai masu hari.
Sai dai wasu na ganin tun farko rashin samar da ababen more rayuwa yadda ya kamata a Najeriya da gwamnatin jihar Katsina ta ba al'umma haƙuri sai shekara mai zuwa na daga cikin dalilan da suka haifar da matsalar tsaron da ma sauran matsalolin da Najeriya ke fuskanta. Don haka gwamnatin sai ta yi taka tsantsan. Kwamar Jamilu Aliyu Charanchi shine shugaban ƙungiyar mutanen arewacin Najeriya, kuma na daga cikin masu wannan ra'ayi.
Da abubuwan da gwamna ya lissafa cewa za a yahe su suna cikin abubuwan da ake kallon cewa sun assasa wannan matsalar rashin tsaron da ake samu a yanzu. Saboda kaga kar ya kasance a ci gaba mai shiga rijiya. Ana can kuma nan tana ƙara buɗewa. Kamar a mulkin demokaradiyya da mutane suke expecting social amenities irin su hanya, irin su ruwa, irin su ilimi, irin su lahiya. Wa'anda basic necessities ne wa'anda babu wata al'umma da za ta tsayu ba tare da wa'annan abubuwan ba. To muna ganin cewa ba daidai ba ne gwamna ya ce za a yahe su gabaki ɗaya kawai saboda harkar tsaron.
Wasu al'ummar jihar Katsina na ganin matakin da gwamnan ya ɗauka abu ne mai kyau, sai dai sai an sa ido saboda wasu ka iya azurta kansu.
Sunana Kwamarat Bishir Dauda Sabo Unguwa Katsina. Ni ina ganin wannan ba matsala ba ce ba. Abin da dai muke so shine ya kamata ya kafa wani kwamiti na sa ido wanda zai ƙunshi wakilan al'umma daga bangarori daban-daban, wanda za su tabbatar da cewa duk kuɗaɗen nan da za a kashe a harkar tsaro ana kashe su bisa ka'ida, ya zama na cewa akwai hujjoji kuma akwai bayanai gamsassu da mutane za su yarda cewa lalle kuɗaɗen nan da za a kashe akan samar da tsaro lalle lalle akan tsaro ake kashe su, kuma a dinga ganin kwalliya na biyan kuɗin sabulu.
A baya dai gwamnatoci a Najeriya sun tsauna maƙudan kuɗaɗe kan harkar tsaro, amma abin a iya cewa jiya yau, kamar yadda Jamilu Charanchi ya yi ƙarin bayani.
An riga an yi rating cewa babu wata gwamnati da ta kashe kuɗi a harkar tsaron nan irin gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ta riga ta wuce. Amma unfortunately harkar tsaron nan sai aka samu ci gaba mai shiga rijiya. Kullum kashe kuɗi ake yi, kullum kuma harkar tsaron nan ƙara taɓarɓarewa take ƙara yi, ƙara lalacewa take yi. So ya fi kyau gwamna ya zauna na farko dai ya zauna da masana waɗanda suka san abubuwan da suke faruwa a cikin harkar tsaron nan. Sannan su zanna sincerely and honestly, su zanna su kalli harkar tsaron nan su gane cewa menene za a iya yi ma yi tukun a kawo harkar tsaron. Ba magana kashe kuɗin ya kamata ta kasance gaba ba, a'a, magana irin hanyoyin da za a magance irin waɗannan abubuwan da ke faruwa. Kuma ya zuwa yanzu, duk da dai cewa gwamna ba daɗe ya yi cikin ofis ba, amma ya kamata a ce an ga wani yunƙuri kamar yadda gwamna ke faɗin za mu yi kaza, za mu yi kaza, za mu yi kaza. Ya kamata a ce ko yaya ne an samu abin da ya ce mun yi kaza, mun yi kaza, mun yi kaza, ko da cikin wata ɗaya ne, saboda dama ita harkar tsaron nan ba haɗuwa ta yi daga baya ba. Dama tun kamin gwamna ya zo, gwamna ya san da harkar tsaron nan, kuma ya san ita ce abin da ke ciwa mutane tuwo a ƙwarya a jihar Katsina.
Masana tsaro da ma sauran al'umma a Najeriya sun sha zargin gwamnatocin ƙasar matakai daban-daban da laƙume kuɗaɗen al'umma da sunan magance matsalar tsaro, abin da ya sa har kawo yanzu matsalar ke ci gaba da kwangwabakon baya. Yusuf Ibrahim Jargaba, DW Hausa, daga Katsina a Najeriya.